Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, 'yan uwa masu alkhairi, ina mana barka da haɗuwa a wannan masallaci na Ammar bin Yasir a cikin wannan unguwa tamu ta Hotoron 'Yan Dodo, domin tattaunawa kan al'amarin da ya danganci addininmu, addinin Musulunci, wanda ya ƙunshi yanda za mu gyara tsakaninmu da Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma tsakaninmu da kawunanmu, wanda dukkan wani zama da ya ƙunshi wa'annan abubuwa ɗin, to shine zama wanda yake mai alkhairi, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kore samuwar alkhairi cikin mafi yawa daga cikin tattaunawa da ganawa da majalisai da mutane suke yi, sai ya tabbatar da shi a cikin wato irin wannan zama ɗin. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce: "La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas." Allah Maɗaukaki ya ce babu alkhairi cikin da yawa daga cikin tattaunawa da ganawa da mutane suke yi, sai dai wato tattaunawar da ta ƙunshi umarni da abin da yake sananne ne a addinin Musulunci, kuma tattaunawar da ta ƙunshi gyara a tsakanin al'ummar musulmai. To muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya haɗa mu a cikin irin wannan zama ɗin, wanda muke kyautata zaton shine zaman da ko yana daga cikin zaman da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tabbatar da alkhairai a cikinsu. Bayan wannan, abin da aka ce za mu tattauna a kai a wannan zaman namu shine at-ta'awun bainal umma fi ijadil amni was siha wal ilmi, taimakekeniya tsakanin al'umma ta yanda za su samarwa da kansu al'amni, tsaro da zaman lafiya da kuma lafiya da kuma ilimi. Kuma kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, asalin mai lakcar mai tattaunawa akan wannan maudu'in shine babban malaminmu Dr. Abdullahi Muhammad Getso. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara masa lafiya ya kuma kiyaye sa. Wanda ni zan faɗi wasu 'yan kalmomi ne takaitattu dangane da shi kafin kuma shi ya zo ya ainihin gabatar da abin da zai gabatar. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana jagora a cikin wannan zama namu, ya datar da mu da faɗan abubuwan da za su zama amfani gare mu a addininmu da kuma duniyanmu. Abu na farko, abin da zan tattauna na kasa shi kamar haka. Ya gabata cewa matashiyar maganarmu shine at-ta'awun bainal umma. To bayan gabatarwa, Akwai me ma ake nufi da ta'awun ɗin, ma'anar ta'awun, menene at-ta'awun. Sannan abu na biyu akwai anwa'ut ta'awun, wato nau'o'i na shi ta'awun. Sannan abu na huɗu akwai aqsamun nasi fihi, kashe-kashen mutane a cikin shi ta'awun. Sannan abu na biyar shine dauruhu fi tarbiyati abna'il umma, rawar da ta'awun yake takawa wajen tarbiyyar 'ya'yan al'umma. Sannan abu na shida, wanda kusan shine na ƙarshe, shine wato fadlut ta'awun, sai kuma ƙarƙarewa. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora. Abu na farko, kamar yadda na ce, shine muƙaddima, wato gabatarwa, kuma ta gabata. Sai abu na biyu cikin abubuwan da za mu tattauna shine ma'anar ta'awun. Menene ita kanta kalmar at-ta'awun take nufi, wanda muke son samuwarsa da wanzuwarsa a tsakanin wannan al'ummar tamu? Babban malamin tafsiri a Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'adi a cikin tafsirinsa, Allah ta'ala ya ji kansa da rahma, a ƙarƙashin waccan ayar ta cikin Suratul Ma'ida, a aya ta 2 wani yanki nata, da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan." To a ƙarƙashin wannan ayar da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci al'ummar musulmai da cewa ku taimaki junanku, sashenku ya taimaki sashi kan abin da yake shine albir da kuma abin da yake attaqwa, kuma kada sashenku ya taimaki sashe kan abin da yake wato saɓan Allah ne da kuma ta'addanci. To sai malamin yake cewa abin da ake nufi da atta'awun shine al-ityanu bi kulli khaslatin min kisalil khairi al-ma'muru bi fi'liha wal imtina an kulli khaslatin min kisali sharri al-ma'muru bi tarkiha. Yace abin da ake nufi da ta'awun shine zuwa da ko aikata dukkan wani hali daga cikin halaye, daga cikin ɗabi'u na alkhairi, wato musulmai sashensu ya aikata wa sashe dukkan wani abu wanda sunan alkhairi yake sauka a kansa, kuma wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da aikata shi. Domin akwai abin da yake alkhairi ne kai a ganinka, amma kuma Allah subhanahu wata'ala bai yi umarni da shi ba. To alkhairin da ake nufi da aikata shi a nan shine alkhairin da Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da shi, sannan da kuma hannuwa da barin dukkan, aiwatar da dukkan wata ɗabi'a ko wani hali ko wani aiki daga cikin ayyuka na sharri wanda Allah ya yi umarni da barinsu. To ya ce wannan shine abin da ake nufi da ta'awun. Wato abubuwa ɗin nan guda biyu, musulmai su samarwa da kansu da junansu ayyuka, halaye waɗanda na alkhairi wanda addini ya yi umarni da su, sannan kuma su nesantarwa da kansu aikata dukkan wani hali daga cikin halaye na sharri wanda addini ya yi umarni da me, da barinsu. Ya ce to wannan shine me, shine abin da ake cewa a atta'awun. A haka shi ma babban malami a Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, a cikin littafin Sharhi Riyadis Salihin, shi ma dai a ƙarƙashin wannan ayar, a babun da mai littafin ya da yake magana akan atta'awun, ya ce abin da ake nufi da atta'awun shine attasa'ud, shine wato musulmai sashensu ya ƙarfafi sashe wajen aikata abin da yake ɗa'a ne, wajen aikata abin da yake alkhairi ne, cewa an yu'inan nasu ba'duhum ba'dan alal birri wat taqwa, Sashen mutane ya taimaki sashe wajen aiwatar da ɗa'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma aiwatar da abin da yake shine taƙawa. Ya ce to a nan an ambaci ƙarfafar juna kan abubuwa guda biyu. Na farko albir, na biyu attaqwa. To sai ya ce abin da ake cewa albir shine fi'ilul khair, aikata dukkan wani abu da yake alkhairi ne a addinin Musulunci, kamar dai yadda ya gabata a can wanda aka yi umarni da shi. Abin da kuma ake cewa taqwa shine ittiqa'ush shar, mutum ya yi ƙoƙari ko al'ummar musulmai su kare kansu, su zama wato sun kare kansu, sun riƙi wani shamaki tsakaninsu da dukkan wani abu wanda yake sunan shi sharri a addinin Musulunci. To wannan shine gaba ta farko a wacce ta ƙunshi abin da ake nufi da at-ta'awun. Allah Subhanahu wata'ala ya datar da mu. Sai gaba ta biyu wanda muka ce ta ƙunshi anwa'ut ta'awun, nau'o'i na shi taimakon juna ɗin nan a tsakanin al'umma. Abu na farko da za mu fara kallo a wannan gabar shine at-ta'awun, wato taimakekeniyar da ake so ta kasance a tsakanin al'umma, ana so ne ta kasance kan abin da yake albir, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bayyana a cikin ayar da muka gabatar ɗazu, wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Wato abin da ake so taimakekeniyar ta kasance a kan shi shine me? Shine albir da kuma attaqwa, la alal ismi wal udwan, kamar yadda ayar Allah ya hani da haka ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Kenan taimakon junan yana kasancewa ne kan waɗannan abubuwan guda biyu, yana kuma koruwa daga dukkan abin da ba su ba, wanda abin da ba su ba shine al-ismu wal udwan, ko kuma ka ce mai ashar. To abu na farko a wannan gabar ko a wannan babin shine taimakekeniyar tana kasancewa ne kan albir la alal ismi, ba akan wato saɓan Allah Maɗaukakin Sarki ba, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana a ayar da muka karanta. A ƙarƙashin wannan ayar, babban malamin tafsir Ibn Kasir rahmatullahi ta'ala alai yake cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana umartar mu'minai akan ayyuka na alkhairi. Ayyuka na alkhairi kuma shine albir ɗin. Sannan yana umartar su kan barin munanan ayyuka, shine attaqwa. Shi yasa a tafsirin Usaimin da ya gabata na at-ta'awun ya ce abin da ake nufi da albir shine fi'ilul khair, abin da kuma ake nufi da attaqwa shine ittiqa'ush shar. Kaga wannan ya dace da wancan kenan. To malamin ya ce Allah Maɗaukakin Sarki yana umartar mu'minai ne akan waɗannan abubuwan, sannan kuma yana hana su akan taimakon junansu kan abin da yake ɓarna ne, yana hana su kan taimakon junansu kan abin da yake saɓan Allah ne, kan abin da yake haramun ne. To wannan shine ma'anar mai wannan ayar. Kuma ayar ta nuna mana kan abin da za mu taimaki junanmu, wanda kuma dukkan abin da ba shi ba, dukkan abin da ya fita daga cikin sunan albir da abin da ya fita daga cikin sunan attaqwa, to al'ummar musulmai ba za su taimaki junansu akan wannan abin ba, domin duk abin da ba wa'annan ba zai zama a saɓan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu. Haka a wani wajen a cikin Alƙur'ani Allah Subhanahu wa ta'ala yake ƙara umartar mu'minai ce ya ayyuhal ladina amanu idza tanajaytum fala tatanajaw bil ithmi wal udwani wa ma'siyatir rasuli wa tanajaw bil birri wat taqwa wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun. A cikin wannan aya ɗin Allah Maɗaukakin Sarki yake ya kira zuwa ga mu'minai cewa idan za ku gana a tsakaninku, in za ku yi wata tattaunawa a tsakaninku, to kada Ku tattauna, kada ku gana kan abin da yake saɓan Allah ne, kan abin da yake ta'addanci ne, kan abin da yake saɓawa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To akan me za a gana? Sai Allah ya ce wa tanajaw bil birri wat taqwa. Abin da za ku tattauna, ku gana, ku haɗa kawunanku a kan shi shine albir, shine attaqwa. Albir, kamar yadda muka karanta, shine fi'ilul khair, aikata duk abin da yake alkhairi ne. Attaqwa kuma shine ittiqa'ush shar, wato nisantar dukkan abin da yake sharri ne. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara nanatawa ce wattaqullaha alladhi ilaihi tusharun. Ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa, wanda shine wato wanda za a tashe ku zuwa gare shi. Yana daga cikin nau'o'i na atta'awun tsakanin al'umma, wato shine attashawuru fil umur, yin shawarwari a tsakaninsu, wanda wannan ayar da muka kawo ta ƙunshi haka. Shawara ba ta kasancewa sai an zauna tsakanin al'umma an tattauna, an kuma fito da abin da yake mafita ne a cikin wato addini. To yana daga cikin nau'o'i na taimakon juna, taimakon juna ta hanyar yin shawara. Idan babu shawara, wancan ya tafi abin da ya bayyana masa shi shi kaɗai, wancan ma ya tafi abin da ya bayyana masa shi kaɗai, to babu shakka za a samu lalacewa da taɓarɓarewar al'amari. Amma idan wannan ya kawo nasa, wannan ya kawo nasa, wancan ya kawo nashi, aka haɗu aka fitar da abin da yake shine daidai, to sai a ga an samu nasara a cikin al'amura. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Sannan 'yan uwa masu alkhairi, bayan wannan malamai suna kasa atta'awun zuwa atta'awunul ijtima'i. Akwai taimakon juna ko taimakekeniya ta ijtima'i, wato wacce take a cikin zamantakewa ta al'ummar musulmai. Misalin wannan shine abinda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi a lokacin da ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, na haɗa 'yan uwantaka tsakanin almuhajirin, su ne mutanen Makka waɗanda suka yi hijira, da kuma al'ansar, su ne mutanen Madina waɗanda mutanen Makka suka yi hijira zuwa gare su. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa 'yan uwantaka a tsakaninsu, 'yan uwantaka mai ƙarfi, har ta yanda wato ya zama sashensu yana ji kamar yana da gadon sashi. To wannan shine a manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi haka don tabbatar da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa innamal mu'minuna ikwa, mu'minai 'yan uwan juna ne, sashensu daga sashe yake. Kamar yadda a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga wani misali, ya ce su mu'minai a kalbunyan, kamar gini ne, sashensu yana ƙarfafa sashi. A ga babu yanda za a yi kenan su rayu ba tare da wannan 'yan uwantakar ba da kuma taimakon juna. Ce mu'minai 'yan uwan juna ne, wato kamar gini ne, sashensu yana ƙarfafar sashi. Daga yanda wani sashen ya taɓu ko ya ɓalle, to shi ma ɗayan sashen zai faɗo ya rushe. To wannan in muka duba za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa wa'annan 'yan uwantakan ne domin tabbatar da ingantacciyar zamantakewa a tsakanin al'ummar musulmai, tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina. To wannan yana daga cikin at-ta'awunul ijtima'i. Sannan yana daga cikin nau'o'i na ta'awun ɗin shine at-ta'awunul ilimi, taimakon juna ta fuskar me? Ta fuskar ilimi. Taimakon juna Ta fuskar ilimi, sashen al'ummar musulmai ya taimaki sashensu ta fuskar samarwa da junansu ilimi, wanda wannan ilimin, kamar yadda 'yan uwa suka sani, shine wato shine kan komai. Dukkan wata rayuwa, dukkan wata al'umma da take rayuwa cikin jahilci, to wannan al'ummar al'umma ce wacce take rusasshiya, kuma ba za ta taɓa zuwa ko'ina ba. To yana daga cikin ɓangarori da ya kamata al'ummar musulmai su taimaki junansu, sashensu ya taimaki sashe, shine ta fuskar ilimi. Ta fuskar ilimi, yaya za a yi mu samarwa da junanmu wato ilimi? Kuma a nan ilimi na farko yana nufin ilimin littafin Allah Subhanahu wa Ta'ala da sunnar Manzan Allah. A duk lokacin da aka yi faɗi kalmar ilimi, to shine abin da yake fara zuwa na farko. Haka bayan wannan kuma ilimi na rayuwa da ilimi na sana'o'i da dukkan wani abu da ake ce masa ilimi zai shigo ƙarƙashin me? Zai shigo ƙarƙashin haka. To 'yan uwa su fitowa da kansu hanyoyi waɗanda za su taimaka musu wajen wato su zama masu ilimi, domin su yi ƙarfi kuma rayuwarsu ta tafi a seti, su kuma wato zama al'umma mai ilimi. A ƙarƙashin wannan, idan muka duba wasu da yawa daga cikin al'ummatai, za mu ga wato da suka yi riƙo da wannan tsarin na taimakon juna wajen tafiyar da ilimi, za mu ga al'amuransu sun yi seti kuma sun tafi a tsarin da ake da buƙata, wanda wannan yana da ƙaranci ƙwarai da gaske a cikinmu, kamar yadda 'yan uwa suka sani. Kusan muna yin rayuwa ne a ta kai ta kai, wanda kuma wannan rashin hikima ne. A duk lokacin da ka ware naka ko ka ware kanka, ka ce kai kaɗai za ka yi ilimi ko 'ya'yanka ne kawai za su yi, to ai idan sun yi ko in ka yi, ba kai kaɗai za ka rayu ba, za su fita su haɗu da wasu, ko wa'yancan 'ya'yan maƙota ko 'ya'yan unguwa ko marayu da shauransu, waɗanda watakila ba su da yanda za su yi su hau wannan hanyar ta ilimi, da kuma al'ummar musulmai suka ƙi su jawo su, su shiryar da su zuwa ga hanyar da za su ainihin samu wannan ilimi ɗin. To ƙarshe cutarsu tana dawowa me? Tana dawowa kan kanmu. Saboda in ka ware naka, kamar yadda muka ce, ka ce su su kaɗai za su yi, za su fita su haɗu da wa'yancan. Wataƙila zai fita ya tafi makaranta, wancan ya tare shi a hanya, su yi wani wajen ba a je makarantar ba, sai ga gaba ɗaya dai an zo an rasa abin. To saboda haka 'yan uwa, a nan yana da kyau a samar da wani tsari wanda wato zai zama ilimin nan ya taɓa kusan kowa da kowa, musamman ilimin da yake mabadi. Akwai ilimummuka na farko-farko wanda wato la yastagni anha ahad, bai kamata a ce wani ya zama ba shi da wannan ilimin ba. To wannan yana daga cikin nau'o'in taimakon juna tsakanin musulmai, shine taimakon juna ta fuskar me? Ta fuskar ilimi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa a hadisin da Ibn Majah ya rawaito, ya ce: "Man su'ila an ilmin ya'lamuhu fakatamahu uljima yawmal qiyamati bilijamin min nar." Ce dukkan wanda aka tambaye shi dangane da wani ilimi da ya sani sai ya ɓoye, to a ranar lahira za a yi sa masa wato linzami na wuta. To a nan an ce wanda aka tambaye shi, yana shiga ƙarƙashin nan wanda yake da damar da zai taimaka wa wani ya ilimi, aka nemi ya taimaka, ko dai aka gaya masa, ko kuma ma halin ya nuna wane ya kamata ya taimaka wa wane da wane su zama masu ilimi, sai ya ƙi. To shi ma duk zai shiga ƙarƙashin wannan, domin shi ma tambayarsa an tambaye shi, ko da ba a tambaye shi da harshe ba, to amma hali da yanayin da ake ciki Yana nuna wato an tambaye shi, ana da buƙatar yi wannan abun, amma sai ya ƙi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a sa masa wato linzami na wuta a ranar alkiyama. A nan ashe al'amarin ba ƙarami ba ne ba kenan. Allah subhanahu wata'ala ya ainihin datar da mu. Sannan yana daga cikin nau'o'i na atta'awun, yan uwa masu alkhairi, shine wato atta'awunul akhlaqi, taimakon juna ta fuskar a seta halaye da ɗabi'u na junanmu. Sau da yawa wani lokacin, musamman waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya datar da su, ya ɗora su akan hanya ta daidai, ake kyautata musu zaton cewa mutanen kirki ne. To za ka ga kirkin da nagartar suna taƙaita su a kansu, ba sa ƙoƙarin ya za a yi su yaɗa wannan nagartar da kirkin nasu kowa da kowa cikin al'umman musulmai shi ma ya zama haka. Sai ya zama sun ja baya, sun dunƙule hannayensu, sun bar wa'yancan su kuma suna wato kan tafarki na ɓata da hanya na ɓata. Ya zama abin an samu kamar wato ƙungiyoyi ne guda biyu: wayancan mutanen kirki ɓangaren su daban, wayannan mutanen banza su ma su je su ci kansu ɓangaren su daban. To wannan yana daga cikin abubuwan da suke haifar da taɓarɓarewa a cikin al'umma. Kamar yadda muka gabatar da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗazu cewa mu'minai sashensu wato yana ƙarfafa sashe, kamar wato abu ne guda ɗaya, kamar abu ne guda ɗaya. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan wato ɗan yatsa ko wata gaba ta ɗayansu ta samu matsala, idan gaba ta wani ta samu matsala, kamar jikinsa gaba ɗaya ne ya samu matsala. To haka al'ummar musulmai suke. Idan wani ya lalace ya zama ba na gari ba, to kusan al'ummar ita ma za a ɗauke ta haka. To saboda haka akwai wannan. Yana daga cikin babban misali akan wannan misalin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buga mana a cikin hadisin da al-Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Ya ce misalin waɗanda suke tsaye akan dokokin Allah, suke aiwatar da dokokin Allah subhanahu wata'ala, suke masa da'a, da kuma wato waɗanda suke kutsawa cikin dokokin Allah, waɗanda ba sa yi wa Allah subhanahu wata'ala da'a. Wato tsakanin misalin mutanen kirki da mutanen da ba a cikin jirgin ruwa da suka yi ƙuri'a, wasu aka tura su gidan sama, wasu kuma aka tura su gidan ƙasa. Sai ya ce sai kasance waɗanda suke sama idan suka buƙaci ruwa sai sun sauko ƙasa wajen waɗanda suke ƙasa, sannan su ebi ruwan da za su yi amfani da shi a sama. To sai suka yanke shawara, suka ce me zai hana kawai maimakon wahalan nan da muke na kullum in muna buƙatar ruwa sai mun sauka ƙasa sannan za mu samu, kawai a buɗe a mu ɓula wannan jirgin mana, ya zama mu ma ruwan yana zuwa mana sama. Kun ga in muka yi haka mun huta da sauka ƙasa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin misalin sai ya ce su wa'annan na ƙasan idan suka ƙyale su, suka huda ruwan, suka huda jirgin, ya zama ruwa yana zuwa musu ta ƙasa, za su halaka gaba ɗaya. Saboda in ruwa ya cika jirgin zai yi nauyi kuma ya ƙasa, wanda suke ƙasa da wanda suke sama gaba ɗayansu za su halaka. To wannan shine misalin idan al'umma suka bar wasu daga cikinsu suna aikata abubuwa waɗanda suke ba daidai ba, suka ƙi su hana su, suka ƙi su yi riƙo da hannayensu wajen daina yin wannan ayyukan. Sai ce amma idan suka hana su, su za su kuɓuta, 'yan ƙasan su ma 'yan saman za su kuɓuta, duka za a tsira.
To haka su ma al'umma idan suka hana waɗanda suke ayyuka na ɓarna a cikinsu, suka yi riƙo da hannayensu, to gaba ɗaya za a tsira ko? Waɗannan da suke yi za su tsira yanzu sun daina, su ma waɗannan za su tsira domin fitina ba za ta zo mai ta game su ba. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ku ji tsoron fitinar da wato za ta zo ta same ku ga baki ɗayanku. To yana daga cikin taimakon juna, 'yan uwa, mu taimaki junanmu wajen gyara halayenmu waɗanda suke marasa kyau, wajen mu zama dukkaninmu muna tafiya akan albir wattaqwa. To akwai abubuwa da yawa, amma wannan dai shine abin da za mu ce ƙarƙashin wannan babin na at-ta'awun. Sai a gurguje, lokaci ya yi. Mutane dangane da taimakon juna sun kasu kashi huɗu. Akwai wanda yake yana taimako kuma yana neman taimako, yana taimako kuma mai shi ma yana neman taimako. Sai suka ce wannan shine wanda yake bayar da dukkan wani abu da yake kansa na haƙƙi na zamantakewa. Ce wannan misalin shi kamar mai bayar da bashi ne, a ga lokacin da yake da buƙata zai nemi a taimaka mai ko sanda kuma ya samu faraga zai biya. To wannan yana daga cikin mutane waɗanda za a yabi halayensu, ka taimaka kai ma a taimaka ma, dama cewa aka yi atta'awun ku, taimakon juna. Sannan akwai wanda yake baya taimako kuma baya neman taimako, baya taimako kuma baya neman taimako, shi kawai shi kaɗai yake rayuwarsa, baya taimaka wani kuma baya neman wani mai, baya neman wani ya taimaka masa. To sai suka ce wannan shi kuma matrukun, kusan mutane gaba ɗaya sun bar shi, ko kuma ya cire kansa daga cikin mutane, ya zama wani iri daban. Shi ba shi da wani alkhairi da ake sa ran za a samu a wajensa, kuma ba shi da wani sharri da ake tsoron kada ya gangaro daga gare shi. Duk da suka ce wannan ya fi kusa da abin zargi, ya fi kusa da sharri, domin duk wanda ya kasance haka wataran yana dab da ya cutar da wani. To wannan shine na biyu. Sannan akwai wanda yake yana neman taimako amma shi kuma baya taimakawa, yana neman taimako amma baya taimakawa, wanda wannan nau'in yana nan da yawa a cikinmu. Mai son kansa kenan, shi zai so a yi mai, a taimaka masa in wani abin shi ya taso, a taimaka a saita mai al'amuransa, rayuwarsa ta yi kyau, amma shi kuma ba ruwansa da kowa. To wannan kan abin zargi ne, wannan halin nasa kuma sharri ne kasancewar shi a cikin al'umma. Kada Allah subhanahu wata'ala ya yawaita mana irin wa'annan. To akwai nau'i na huɗu na ƙarshe, wanda shi kuma yana yin taimako amma shi baya neman taimako. Yana taimakawa amma shi baya neman a taimaka mai. To wannan a cikin wa'annan nau'ika guda hudun shine yafi kowa, domin ya samu me? Ya samu falala ta fara yi. A wajen ayyuka na alkhairi so ake mutane su yi marmaza, ka zama kai ne farkon wanda ka fara. Sannan kuma ya samu falala ta wadatuwa da takaituwa da abin da Allah subhanahu wata'ala ya masa, ya hore masa. Shi zai taimaka amma baya neman wani ya taimaka mai, baya buƙatar ya zama nauyi wato a tsakanin kowa, wanda wannan nau'in a cikin al'umma ɗan kaɗan ne. To sai malam yake cewa idan kai sa'a ka rabota da irin waɗannan mutanen, to ka yi riƙo da shi, domin wato mutum ne wanda yake mai wahalar samu a cikin mutane. Kuma kada wasu zamiyarsa ɗaya biyu, wasu halayensa marasa kyau ɗaya biyu su sa a guje shi, saboda babu wanda ba shi da me, ba shi da kuskure, kowa akwai inda yake da matsala. To wannan su ne nau'o'in kashe-kashen mutane dangane da at-ta'awun. Kuma a wannan gaɓar zan tsaya, Tun ɗazu an ce lokaci ya yi. Ina fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya amfanar da mu da abubuwan da muka ji na daidai. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa daga gare mu, ya kuma ba mu ikon aiki da shi. Abubuwan da suka gabata na kuskure, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. A kuma dama kamar yadda ce malam shine mai gabatar da abun. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana jagora. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Allah saka.